Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Da sunan Allah mai rama mai jin ƙai. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Baba Prof yake kiran Almustapha, yake cewa yana son ganin sa, yake cewa insha Allahu satin zama zai zo, yanzu za mu ɗora. Wannan karan Anti Jije daga ita sai yaranta suka koma Abuja jike da koyewa, kowa cikinsu sai ya ji babu daɗi kasancewar Sumayya ta riga ta shiga jikinsu. Sati guda malam yayi wa Baba Prof magana ya za a yi da jeren Sumayya, ce masa yayi babu ruwan shi, wannan ba huruminsa ba ne. Murmushi kawai malam ɗin yayi, ƙarata kai da 'yar taka, ya faɗa yana dariya. Anti Jije ce ta matsa kan ko ɗaki ɗaya a ba su saka mata kaya. Tilas baban ya sanya aka buɗe ɗaki ɗaya, sannan aka ba su shi suka saka kayan gadon da malam ya siya mata. Idan ba ku manta ba, gidan baban na da shashe biyu, kowanne shashi akwai sassa a ciki. Sashi ɗaya barwa yaran nashi, ɗaya na wasu ne Adam da matan shi, ɗaya na su Mahmud ne da Mus'ab, ɗaya na Almustapha ne. Kowanne sashi yana ɗauke da balkoni sama da ƙasa, saman babban falo da ɗakunan bacci manya-manya wanda za su iya cinye kayan gado set biyu. Bedroom ɗin cikin corridor suke da hagu da daman falon, sai ka fito daga ciki zaka samu falon, sai ƙofar kicin daga can gefe ƙofa. Yace amma idan ka shiga zata tadda ƙofofin kicin bibbiyu. Akwai wata ƙofar daban da zaka fitar da kai ventilation kusa da kicin, dining area ne. Saman babban falo ne ma shi ma da ɗakunan bacci uku, ɗaya ne ma keke wanda a ciki Almustapha yake. Kowanne sashi na da girma da yalwa duk yadda ka kai ga son jin daɗin ka. Ɗakunan bacci duk guda biyun again da ke ƙasa, baba ya sa aka shirya mata su ba tare da sanin kowa ba, illa yi wa kamfani waya ya ba su address, royal best na set masu azabar kyau da tsada. Hakanan kicin ɗin aka zuba ƙawata shi duk wani kayan ƙawa da kayan amfani buƙata na kicin. Falon ma ba a bar shi haka ba, sai da ya sanya aka sauya duk wani abin amfani. A taƙaice dai ya tashin farko sashin ya sake sauyawa sosai, duk da dama sashi ne wanda ya tsaru ya ƙawatu tun da can. Ya fi kowanne sashi kyau da ƙyalƙyale, kasancewar mai sashin mai son tsafta da gyara ne, yayin da matar sashin ta zama mai ɗagawa da son iya nunawa, kuma ganin ta fi kowa. Ba wai dan Almustapha bai da wani gida ba ne, yana gidan kusa aƙalla shekaru 4 a gina, yana gina shi yana rarka masa kuɗi, har raɗe-raɗi aka dinga yi ana cewa da ƙyar idan ba gidan wani shugaban wata ƙasar ba ne. Babu abin da bai zuba a cikin ba, daidai da cokalin gidan baya buƙata, hatta da kayan sanyawa baki ɗaya kwabad ɗin gidan a cike take. Wani irin tsari aka yi masa mai bala'in kyau da ɗaukar hankali, hatta da wannan gidan sai an tona. To sai dai babu wanda ya san da gidan, ba wanda ya gayawa. Shi wani irin mutum ne da bai fiye son faɗin abubuwan da yake ba. Da fari ya so mai da su a ciki, sai dai irin rayuwar da yake so ya shimfiɗa cikin gidan ba ita ta shiryawa ba. Rayuwar soyayya da kulawa zalla tsagwaronta yake son shimfiɗawa cikin gidan, wanda da dama ya gina shi ne don ya morewa rayuwar shi da arzikin da Allah ya masa. Duk sanda ya kalli gidan yana sanya shi nishaɗi da walwala, ya zuba ido yana jiran ya ga ranar da Su'ar za ta yi daidai da tsari da ra'ayinsa, ta shirya karɓar irin rayuwar da yake so. To a lokacin yake saka ran maida ta gidan, wanda har yanzu hakan bata samu ba. Aƙalla kusan watanni 6 kenan da kammala komai na gidan, sai dai lokaci-lokaci yana buƙatar keɓewa ko hutawa, ya je ya wuni ko ya kwana ɗaya ya dawo. Cikin dabarorinsa ma mutum ɗaya kacal ya san da gidan, kasancewa shi ke kai shi. Yadda ta so kau da damuwa cikin ruhinta, ko dan saboda malam abin ya ci tura, yadda take yaƙe da ƙoƙarin zama cikin mutane, duk da gidan nasu sun sake raguwa daga ita sai mama. Abdallah ma ya ƙi zama kasancewar gidan ya shiru da yawa, ya gudu wajen Yaya Yohanasu, tun a can yake baje kolin tabararsa, yayin da su Jamila na biye masa. Ga yaran 'yan wasa kamar shi, kana duban Sumayya ka san akwai kwantacciyar damuwa a zuciyarta. A hankali ciwon mara ke sake matsanta mata, wanda ta kai ga cewa sai ta sha paracetamol, wani lokacin yake barinta tayi bacci. Sati guda cif da ɗaura auren su malam bai ce mata komai ba, ita ma bata tambaya ba ma ta ci komai. Addu'a ma ta dinga Allah ya sa ta zaman ta aka. Kan me za ta damu? Ta damu da mijinta bata san haƙƙin shi ko wani abu nashi ba da zai yi zama bai neme ta ba, ita haka take so, ko banza sunanta matar aure, ba za a matsanta mata kan aure ba tunda akwai igiyar wani a kanta. Ranar da suka ci kwana 8, ranar Litinin Muktar zai zo ɗaukar tashi amaryar. Tun rana Halima ke faman shiri, duk da cewa jikinta a sanye yake.
Kusan Sumayya ce ƙarfin shiri, duk da ciwon marin da ke tsakulanta, haka ta dinga shiryawa, tana mata hira da gaya mata abubuwa masu amfani duk da sakin jikinta. Zuwa sanda aka idar da sallar magriba ta kammala shirya ta tsaf, sai tashin ƙamshi take mai sanyi wanda duk cikin taskar daɗɗiyar humurar Sumayya ce. Sumayya ce ta raka Halima har zuwa falon malam, gaban shi suka zauna kan Haliman a duƙe. Hankali malam ɗin ya dinga ma nasiha mai jar zuciya wadda kusan dukkan su ɗaya, hatta da Sumayya sai da tayi ƙwalla ta sake yaƙinin duniya ba a bakin komai take ba. Haka nan mace ba ta da wata riba a rayuwa inda bata yi biyayya wa mijinta ba, ta ina zaki ci riba bayan aljannarsa na ƙasan ƙafarki? Idan kika saɓa masa ya take fa? Da ƙyar Halima ta iya roƙon gafarar baba saboda kusan da ya ci ƙarfinta. Tashi Sumayya ce ta ba su waje, jin baban na yi wa Abdurrahman izinin shigowa, wanda ta tabbatar shi ma nasihan baba zai masa. Fuskar sai ƙyalli da annuri take. Tana sanye da wata ɗanyar shadda fara ƙal, ɗinkin ƴar ciki da babbar riga, kana kallon shi kaga ango sak. Hankalinta ta shiga ta samu gefen gado ta zauna tana fidda hawaye. Bayan ta ji tafiyar su shikenan kowa ya fashe ya barta, kowa ya tafi wajen nashi masoyin, saura ita ko ya za ta ƙare. Babban ɗakin taron wanda ke cikin ƙasaitaccen kamfani na MM ɗauke yake da ma'aikata wanda aƙalla sun doshi su 40, manyan ma'aikata da ƙasashe daban-daban wanda ya ƙunshi Najeriya, Pakistan, China, Ghana da India. Kowanne zaune cikin tsari kan tashi kujerar wanda suke a jere hagu da dama. Tsakiya kuma dogon teburi ne wanda kana kallon shi kasan cewa kamfanin suke ƙera shi, ba ƙaramin fasaha gare su ba. Shine teburan waɗannan kujerun da ma'aikatan ke kai. Gaban kowanne ɗauke da ruwa da lemo, sai dai baki ɗayan su ba wannan ne gaban su ba, sun tattara hankalinsu ne kan ogansu wanda ke fahimci kujera ƙwaya ɗaya tal da ke tsakiyar teburin. Sanye kowa cikin su yake da suit baƙi da fari, saɓanin shi da ke sanye da tashi tsamammiyar suit ɗin ruwan sea blue mai ɗan ruwa ta sake fidda sigar kyawunsa da zatinsa, wanda kana kallon suit ɗin kasan ta sha bamban da duk wani mahaluki da ke ɗakin taron. Jikinsa na jingine da marakaɗin kujera ya ja juyawa kaɗan kaɗan hagu da dama tamkar mai hutawa abinsa, sai dai ina bayanin yake cikin gamsarwa da hikima da fasaha ta iya ƙwarewa a kasuwanci. Kusan sun gama tattaunawa, komai calculation kawai yake musu. Tafi kowannen su ya sanya bayan ya gama yana rufewa da akwai mai tambaya yayi. Minti 3 ya ba da babu wanda ya ce komai, kasancewa ya gama haɗiye komai cikin jaba bayaninsa. Ya duba agogon fata na kamfanin Gucci da ke ɗaure tsintsiyar hannun shi. Awa 2 ya rage jirgin Fly Emirates da zai bi zuwa Najeriya, hakan ya sanya shi miƙewa. Wanda ke tsaye kusa da shi cikin baƙin kaya da baƙin glass ya soma tattare duk wasu files da ke takardu ya kai masa ofis ɗinsa. Yana gab da shiga elevator ya jiyo muryar Hamza na ƙarasowa, haka bai sanya shi ya tsaya ba, ya shiga ciki abinsa. Dan gudu Hamza ya ƙaraso ya shige ta rufe da su bayan ya amshi files ɗinsa da ke hannun wani mutum. Harara ya juya ya galla Almustapha. Man, ni fa ban son wulaƙanci da iskanci. Ni ɗin mace ne da zaka wani jamin aji? Idan ban narka maka dundu ba ka ce ba ni ne Hamza ba. Hararar shi ma ya watsa masa. Haka kawai idan ka zubda mana da mutunci sai ka dinga mutane wannan kiran mafarauta kamar zaka bar gari, sai ka ce baka san inda ofis ɗina yake ba, baka ganin waɗancan yaran suna wani ƙwalalo wa mutane ido kamar za su cinye ɗanya. Dariya Hamza ya bushe da ita, ya dunƙule hannu ya doki kafaɗar sai yana faɗin, shege man, ashe kana kula inda abin ka kai da ke son yaron wata ƙasar, me zai hana ka Indiya wannan ka ƙara da ɗaya, ya faɗa cikin salon tsokana sanda a kokon ƙarawar tafiyar hanzari ta iso duk block ɗin da ofishinsa yake. Bai kula da shi ba Hamza ya bi bayan shi yana sheƙa dariya abinsa. Kusan duk duniya su kaɗai ke iya taɓa Mustapha, su ɗin ma ba kowanne lokaci ba. Bai tanka masa ba har ya sanya kai cikin lafiyayyen ofis ɗin shi ta buɗe wanda ya wadatu da tsafta, ƙamshi da sanyi ya shiga. Hamza ya biyo shi. Freezer ya buɗe ya fidda lemonsa da yake matuƙar so, ya riga ya soma sha yana ta ko'i. Hamza ke zaune yana masa shishshigi, yana kammala ya jefa kwalin dustbin yayi kamar zai wuce. Sai Shammat Hamzan ya danƙo shi sosai ya riƙe wuyan rigarsa yana duban shi. Ni kake ma shegiyanci? Yau zaka gane kuranka. Dariyarsa ya ci gaba da yi don time to time sun saba haka da Mustapha, wanda a wannan fage shi da suke haka, ko da Sulaiman bai sake masa haka. A nan Hamza ya ware yana ci gaba da dariyarsa ya ce, a to laifi ne wallahi, aure ka ya kamace ka ka ƙara musu, kowa ya san haka. Tsaki ya ja ya sa kwalarsa ya koma da baya. Allah ya sauwaƙe, ni na gaya maka ina buƙatar aure don ubanka? Cikin sin ya tungura shi ya ce, ba sai ka gaya min ba, last night na je wajen ka a hotel na tadda ka kana mafarki, har wawuro ta kai da ƙyar na sha. Ya ƙarasa cikin matsananciyar dariya. Naushi ya kawo masa ya kauce.
Sumar shi Mustapha ya shafa ya fuskanci caccakar da shi Hamza ke son yi. Ƙarancin surutai da yake da shi ne ya sanya bai iya mai da raddi ko wasu amshoshi masu zafi ba, matuƙar ba cikin ɓacin rai yake ba. Yanzu ma laruban me zai maida masa yake? Kai zaka ƙara aure ba ni ba bayan mata. For what? Ni kam alhamdulillah Abida ta tsare gaba da tsare baya. Tun jiya wayar take damuna ma ta missing ɗina, tana buƙatar na dawo gida. Cikin satin nan kuwa zan gudu tunda mun gama daidaita komai, samfuran kawai za mu fara saƙawa. Kai kake buƙatar aure, har yau aurenka babu riba, nan da few months za a soma kirana da daddy. Maganar ta da ki Mustapha sai ya shiru bai iya naɗa amsa ba. Kowa ma ya san doguwar kujera ya kwanta game da miƙe ƙafafun shi. Bayan ya cire sau cikin shi da safar, duk da Hamza bai yi da niyyar cin fuska ba, tsokana ce kawai irin tasa, sai ya dinga ji kamar bai kyauta ba, kamar ya ɓata wa abokinsa rai. Shi ma sai ya koma ya zauna yana faɗin, "I'm sorry Mustapha, I don't mean to hurt you, it's okay." Ya faɗa can ƙasa idanun shi a lumshe yana shafa sumar shi da hannunsa. Tsawon minti 30 suka zauna haka, Hamza na shan lemo bayan ya gama amsa wayar Abida. Mustapha na sauraron duk abin da suke cewa, duk da shi ba mutum ba ne mai sanya idanu kan lamuran wasu ba, ruwa ruwan shi, amma wannan karan kunnen shi sun kasa haƙura sosai ta burge shi soyayyar tasu. Shi kuma mutum ne mai son ya ga ana nuna damuwa da kulawa a kansa. Zubur ya miƙe daga kwanciyar kamar wanda aka tsakara, ya janyo wata sabuwar safa yana sanyawa cikin wani ɗan abu da ke gefen shi. In ya gama da wacce da ya cire yana faɗin, "Mu je ka sauke ni a airport." Saura awa 1:30 jirgin mai tashi. Zuwa ina? Hamza ya tambaya. Najeriya, ya bashi amsa a taƙaice kamar yadda ya saba. Baki Hamza ya sake yana kallon shi, wani irin mutum ne Mustapha? Yanzu suna tare zai tafi Najeriya amma ya kasa buɗe baki ya gaya musu. Ya san halin shi sarai, ya fi gaban haka ma in dai Mustapha ne. Me za ka yo bayan ba time ɗin zuwanka ba ne? Baba ke nema na. Cikin sanya tsokanin shi ya ce, "Allah ya sanya wata 'yar Naija ya nema maka aure kai, Allah ya sa ma har an ɗaura, ga ya za ka yi da 'yar Afirka. Inda waɗannan Afirkan ma ba su maka ba." Wata harara ya watsa masa, haka kawai ya dinga hi kamar Hamza ya masa baki ne. Da kuwa sai na maɗa maka dukan mummunan fatan da kai min kafin ka sanya ta da ƙafafunta ta koma inda ta fito. Na maka kama da wanda zai tara mata, mace ɗaya ta ishe ni rayuwa, ɗayan ma da aba da rabi karɓa zan yi. Sosai maganar Mustapha ta bashi dariya, ya san yadda zai tsokale shi sosai. Miƙewa ya dire kwaf ɗin yayin da Mustapha ya gama gyara wajen suit ɗin shi, ya kwashi wayarsa da sauran abin da yake da buƙata, ya kashe duk wani electric da ke office ɗin suka fito. Kwana nawa za ka yi? Ban sani ba nima, ya faɗa yana mai da wayar aljihun suit ɗin shi. Wace iriyar amsa ce haka? Kai har abada bayani wa mutane wuya yake maka. Oh God, ka fita tambaya, ka sanya ni magana da yawa. Bayan kana ganin yanzu muka gama meeting na yi magana da ba adadi, zaka sanya ƙirji na ciwo fa. Bari na rufawa maka asiri na shiru, dai idan ya soma ciwo baka da mai jinyar ka ko kwantar maka da hankali. Amma ka sani this week ni ma zan yo gida, sai ka iso, ya faɗa a taƙaice dan ya san idan ba haka ya masa ba zai bar shi ba. Murmushi Hamza ya yi wa abokin nashi addu'a Allah ya haɗa shi da mace ta gari wanda za ta zafinsa da darajarsa. Ya san dama ba zai hana shi tafiya ba, mutum ne mai kula da haƙƙin iyali ko nashi ba. Kano ce wa Baba daɗi tun da ya baro Abuja lokacin ɗaurin auren bai koma ba har yau rana irin cewa da Mustapha ke isowa Najeriya. Wajen shi a yau yammacin yau ne ya saka ran zai koma Abuja shi da matan nashi guda biyu. Kullum yana kusa da abokin shi har yau labarin bayan saduwa bai ƙare ba. Bayan gama shirin nashi ƙaton ɗakin nashi falle ɗaya da ke ɗauke da faffaɗan gado da malelan kafet, wanda shine ɗakin shi na farko da ya taɓa yi, kuma shi ɗin ma har yau ba rabu da shi ba. Anti Mama ta aiko mishi da abinci ya ci sannan ya fito don su gaisa. Ɓangaren umman sai ya fara shiga, ya tatta zaune falo tana gyaran farcen ta. Gefe da ita kaɗan ya samu ya zauna sosai ya tankwashe ƙafafu. Fuskar ta faɗe da fara'a take duban shi, gashi mutum sak amma rashin iyali ƙwarai na wasa da rayuwar shi. Barka da rana Ummi, na same ku lafiya? Lafiya ƙalau Almustapha, ya hidimomi da sabgogi? Alhamdulillah Ummi, ya faɗa yana shafa suman kanshi. Ga kowa da kowa duk suna lafiya. Ta bashi amsa, ta san su Amira, Huda da Farida wanda ke ɗakin aure yake. Ya yawaita tambayar yanayin zaman su. Shiru ya ɗan ratsa tsakani, shi dai bai da abin cewa kasancewa ba mai yawan magana ba ne, yayin da Ummi ke kai kawun yadda Almustapha zai amshi maganar auren shi, dan ta tabbatar cewa a yau baban zai gaya masa magana. Kun waya ne da yayanku? Kai ya girgiza alamar a'a, idanun shi cikin na Ummi. Ya gama karanta akwai wani lamari tattare da ita, bai wasa da duk lamuranta, hakan ya sanya bashi wajen karantar yanayinta. Ok, zaka wajen mahaifinka, za ku yi magana da shi. Abinda nake son gaya maka, mahaifinka mahaifinka ne, ka fi kowa sani, bani da buƙatar kai jayayya ko majajjaji da shi. Tashi ka je, na san yana can yana jiran ka.
Miƙewa yayi yana amsa mata da to, yayin da zuciyarsa ke wasafa masa me wannan wai da ya faru haka da shi wanda bai sani ba. Bai wuce sai dai ya shiga ya gaida anti maman ba cikin kulawa, ita ma ta amsa masa. Sai ya lura ita ma tana masa irin kallon da ya ga Ummi na masa yayin da ta ce masa sanda zai fita, "Almustapha, ka daure ka ɗora kan hankalinka na biyayya, kaji?" Ita ma ɗin ce amsa. Sai ya samu kansa da hanzarin isa wajen baban don ya ji ko menene, don shi ma ne da mai son ɓoye-ɓoye sak yake faɗin gaskiya komai ɗacinta. Murmushin baba ya masa nuni ya iso gaban shi, ya sanya masa ludayi cikin furar da yake sha, kasancewar ya san Almustapha da son fura. Kaɗan ya sha saboda gagara da ya jin dalilin zuwan shi Najeriya cikin ƙanƙanin lokaci. Sai da baban ya kammala ya kira anti mama ta kawo masa wayar ta fita, sannan ya soma magana da shi. "Almustapha, kowa na labarin bayyanar tsohon aboki Nasiru cikin ku, har da kai na san labari ya isa gare ka." Ƙaramin murmushi ya saki don har ga Allah ya taya mahaifin nashi murnar ganin wannan amini tun haihuwarsu suke jin labarinsa sai yanzu ya bayyana. Kai yake jinjinawa yana murmushi, yana zaton malam zai ce ne ya je ya gaida shi. "Almustapha, ungwanan," ya faɗa yana miƙa masa wayar anti mama. Babu musu ya sanya hannu ya karɓa yana duba wayar. Hotonta ne, ɗaya daga cikin hotunan na bikin Amira, ta fito ta tar ta cika screen ɗin wayar. Fuskar ta ƙunshe da murmushi da ya sake fidda sigarta mai sanyi da kyau. Janye wayar yayi daga fuskar shi yana duban baba, gaban shi na faɗuwa yana addu'a Allah ya sa baba ya ce ya auri wannan ƴar mitsitsiyar yarinyar, ba zai iya ba. Amsar wayar baba yayi sannan ya ɗora. "Na san mai yiwuwa zaka iya gane ta, yarinyar da ke gidan Faruku, maƙotan mu na Abuja. Ɗiya ce ga Aminu na Sule." Almustapha ya sake kiran sunan shi cikin yanayi na gaske. Fararen idanuwansa kawai ya ɗora kan baban. "Na nema maka aurenta saboda mutuncinta, na nema maka aurenta saboda natsuwarta, na nema maka aurenta saboda addininta, na nema maka aurenta saboda ɗaya daga ta fito daga tsatson fitowa. Uwa uba na neman maka aurenta saboda ta dace da kai." Baki ɗaya kalmar baba ta ƙarashe ta so tafiya da majiyar kunnensa. Bai gama lalubo duniyar da yake ciki ba sautin na cewa, "Ta taɓa aure, tana da yaro ɗaya, tana da hankali da zata iya zama da kai, ta baka duk abin da ya kamata." Ai wannan karon ban san sanda ya ɗaga kai ya dubi baba ba. Take wasu jijiyoyi suka fito a goshinsa. Ƙoƙarin danne zuciyar tasa yake da irin bala'in da yake ji cikinta, amma bakinsa ya ƙi bashi haɗin kai. "Baba, ban san ta ba, ban san ta ba, bana son ta, bana son ta baba. Aure yanzu, auren ma na bazawara da ɗa baba. Please baba, I beg you, idan na maka wani laifi ka yafe min duk wani hukunci da ya kamata, amma ban da wannan." Murmushin baba ya saki. "Ba hukunci ba ne Mustapha, gata ne na maka." "Gata baba?" ya faɗa cikin nuna shakku tattare da Baba, ba wannan gatan nake so ba baba, ka sauya wani umarnin zan ba, amma ban da wannan. Dan ya shiga roƙo iri-iri yayin da baba ya zuba masa idanu yana kallon sa. Ya san dole za a samu ruɗi, amma bai tsammaci abin za ya kai haka ba. Ganin yana ta zuba sanya baba da ke saka mai tsawa. "Muhammad Almustapha," sunan da ya kira shi da shi ya sanya hankalinsa dawowa jikinsa. "Ni Muhammad Muktar, in dai ni na haife ka, na baka umarni ka bi auren Sumayya, umarni ba shawara ba. Tashi ka bani waje." Da ƙyar ya iya miƙewa kamar wanda ya sha abu maye, ya lalubi hanya ya fice. Ya jima zaune gefen gadon shi aƙalla awa guda yana yamutsa hannayensa cikin kwantacciyar sumar shi mai santsi da laushi. Gumi ko ina yana keto masa. Miƙewa ya soma zare kayan shi yana jefarwa cikin ɗakin. Sai da ya rage daga shi sai boxer sannan ya faɗa ban ɗaki. Ruwan sanyi ya sakarwa kansa tsakiyar shawa. Ya jima tsaye cikin su abin ruwan ratsa tare da ƙoƙarin control ɗin kansa. Ya sake ɓarnatar da awa guda cir a haka sai da tunaninsa ya dawo yadda ya kamata. Ƙwaƙwalwarsa ta fara masa aiki bita. Ya tabbatar kansa bai yi kalaman da suka dace ba ga mahaifinsa. Baba ne masoyinsa wanda ƙaunar da yake masa ta ɗaura ta duk wani ɗa ko jika da ke cikin zuri'ar shi. Ɗakin gado ya dawo ya sake lalurar wasu kayan ya sanya, wannan kalan jallabiya ce. Ya gabatar da la'asar. Zama yayi kawai yana karanta yadda wannan ƙaddarar ta faɗo wa rayuwar shi lokacin da bai yi zato ba. Yana nan a haka bai ankara ba ya ji kiran sallar magariba. A nan gun ita ma yayi ta Aisha ta riske shi, sai sannan ya samu ƙwarin gwiwar miƙewa ya sauke ɗara alwala ya sauya hular tashi kafiya na ci ya nufi masallaci. Sahunsu ɗaya da babar, haka dai bai motsa ba sai da ya ga baban ya gama addu'o'in ya miƙe zai fita, sannan ya mara masa baya, yana gaba yana bin shi a baya. Baban ya san haka amma ya banza da shi, bai nuna ya gan shi ba. Sai zai buɗe ƙofar gidan ya sauri ya buɗe mishi, ya ci gaba da bin shi har sanda ya isa falon shi, sannan ya waiwayo yana sake tamke fuska. Duk sanda dama hakan za ta faru, ya san halin Mustapha, zai sake waiwaya a duk sanda nutsuwar shi ta dawo jikinsa. "Lafiya kake bi na? Zan shiga na kwanta ne, idan akwai bashin da kake bi na ban kammala biyan ka ba sai ka gayan ko?" Kai ya sadda yana jin nauyi da kunyar maganar da baban ya faɗa.
Ƙarasawa yayi gaban shi sannan ya zube kan gwiwarsa. Kai min afuwa baba, kai haƙuri kan ɓata maka da nai kuskure wanda bana fatan sake yin sa. Na amshi duk hukuncin da ka yanke, me kake buƙata yanzu daga gare ni? Dawowa yayi ya samu waje ya zauna, sannan ya masa nuni da ya dawo kusa da shi ya zauna. Sosai baban ya dinga kwantar masa manufofi da hujjojin da yake son isa sanya shi ya ƙara aure. Da bisani ya rufe, ku gwada zama da ita Mustapha, na cika maka baki tare da samun ta fiye da yadda kake zato ko tsammani. Na san jinin Sule ba zai taɓa kasa gadon halin shi ba. Mustapha, ka riƙe min Sumayya da mutunci da amana. Idan ka wulaƙanta ta, ka ɗauka ni kaiwa. Idan haka bata daraja, ba zan yi maka afuwa ba duk a sanda na same ka da laifin wulaƙanta ta ba bisa haƙƙi ba. Na yi maka alƙawarin insha Allahu. Allah Ubangiji ya albarkace ka, ya cika maka burukan kai, kyautata maka rayuwarka kai da ita baki ɗaya. Kiran da na yi maka kenan zuwa Najeriya, yaushe zaka ɗauki matarka, sannan a ina kake son ajiye ta? Yadda ka ce baba haka za a yi. Murmushi ya saki yana dukan kafaɗarsa. Kai ne fa miji kuma kai ka aure ta, ba ni da zaka turo zaɓi. Ka isa da mu ne baki ɗaya. Idan ta ni ne koyaushe ka je ka ɗauko matarka sannan ka wuce da ita Dubai. Dan ni ma ina son na ga ɗana ya fara dandarar zaƙin aure. Duk da ruɗin da yake cikin maganar baban ta ƙara sai dai da sanya shi jin nauyi. Zan yadda ka ce, amma a min afuwa zuwa gobe. Ba lalle ba ne ai. Kana iya barin ta Abuja idan ka so, amma sai bayan kun gama fahimtar juna da ita kun fara sabawa. Fata na ka riƙe da mutunci. Insha Allah baba. Addu'a ya masa mai kyau da tsaho wanda tilas Mustapha ya dinga lallaɓa kansa da zuciyarsa ya zauna suka yi hira da malam ɗin na wasu mutane sannan ya tashi ya wuce. Kamar zai zauce cikin ɗakin shi ɗaya haka ya dinga ji kiran Hamza ya shigo wayar sha wata bahaguwa harara ya ɓalla wayar, gani yake Hamza ne da shegen bakinsa ya masa wannan fatan. To amma bai fatan Hamza ba ne tunda bai fi awanni da yi masa shi ba. Anya kuwa Hamza bai san da wannan maganar ba ya munafunce shi. Yana kallon kiran har ya gaji da kiran nasu ya haƙura. Yana tsagaita lambar Su'ala ta danno kai, wanda shi san ya mance da ita ya kuma mance rabon da su waya. Hannu ya sanya cikin mutuwar jiki ya ɗaga kiran ya kara a kunne tun kafin ya ci wani abu shishshikar kukanta ta cika kunnuwansa. Hakan ya sa ya haɗu da tashin hankalin da yake ciki take saukar masa da ciwon kai, sai ya rintsa idanu yana sauraron ta. Almustapha, ni zaka ci amana, ni zaka yaudara Almustapha, daman zaka iya kallon wata mace, macen ma 'yar Afirka bayan ni. Almustapha kana ji kai mun banza da kai nake musti. Ta faɗa cikin ƙara da ƙaraji, ta san sarai yana jin ta, tafi kowa sanin halin shi na rashin son hayaniya da kuka. Shirin sai ya sake tunzurata mamanta da ke gefe ta raɗa mata abin da za ta yi, ita ma a ganin ta hakan ne ya dace tunda da irin wannan ta ci nasarar auren shi. Wallahi Almustapha sai na kashe kaina, sai na sha poison don ba zan iya haɗa ka da wata can ba. Wallahi sai na kashe kaina. Ga mamakin ta tun kafin ta kashe wayar shi ya kashe, ba ma kashewa kaɗai ba sai da ya ja mata wani mugun tsaki sannan ya kashe wayar baki ɗaya ya cilla. Naɗewa ta yi cikin tangaɗe ta sauya kayan bacci ta koma gado ta duƙunƙune cikin bargo yayin da ƙwaƙwalwarta ta kasa aikin komai tsaye shak. A shirye ya fito cikin baƙaƙen siɗik three pieces slim fit suit, ba ƙaramin kyau suka yi masa ba, sun haskaka shi matuƙa, sai dai shi kaɗai ya san izayar da ya sha daren jiya. Kila ya ɗauki kalar glass da ya dace da shigarsa ya sanya, tamkar don ado ya sanya shi ba don kare idanun shi da suka sauya launi ba saboda rashin wadataccen bacci. Ya masa kyau sosai shi ma ya yanke shawarar gwara ya je asibitin sako wasu daga cikin marasa lafiyan da zai iya dubawa ya duba ko hakan zai rage masa zafi da raɗaɗin da yake ji. Bai samu baba ba saboda ya fice wajen aminin nashi malam kan maganar yadda zai gabatarwa da malam duk gidajen gonar shi wanda yake so a yanzu su dawo hannun shi ya karɓi dukiyarsa. Ya ga kamar malam ɗin yana ɓangarar da zancen ya ki tsayawa su tattauna, yau yake son a yi ta ta ƙare. Saboda haka anti mama kawai ya sai ya wuce wajen Ummi tana kwance ta fito ya gaida ta ta amsa tana duban shi. Ba sai an gaya mata ba ta san da walakin goro a miya. Ta gabatar masa da breakfast, bai iya cin komai ba sai kofi da ya ƙoƙarin sha don kada ya ɗaga hankalinta. Yana sha tana gefensa a hankali tace da shi dukkanin mai biyayya zai ci ribar ta a gaba. Bijirewa iyaye ko da kan gaskiyarka ne ba shi da wani alfanu, zai wuya idan baka ci karo da tashin hankali ba a nan gaba sanadiyyar wannan bijirewar. Almustapha, na roƙe ka ka riƙe musu yarinya da mutunci, ka fidda ni kunya, kada ka watsan ƙasa a ido. Yanzu ne lokacin za nuna irin tarbiyyar da ka samu daga gare ni. Jikinsa duk sai ya sanye shi, wai iyayenta suka isa da shi ke roƙo akan me? Duk akan ta, akan yarinya ƙwaya ɗaya tal. Kwaf ɗin ya jire yana faɗin insha Allah. Cikin sassanyen murya ya fice yana ɗauke breakfast ɗin shi.
Tuni direban shi ya kama shirya komai, maimakon baya da yake shiga, wannan karon gaban mota ya shiga, bai ce komai ba dan shi ma ya lura akwai abin da ke faruwa. Da ubangidan nashi ya shiga ya tada motar, masu tsaron ƙofa suka buɗe musu wawa keken gate ɗin suka fice. Da kaɗan kaɗan ciwon mara ke sake sai tsara tsare mata, wanda hakan ya sanya mama takura ta kan lailai yau sai ta je ta ga likita. Ita kan baki ɗaya bata jin daɗin rayuwar nan, amma tilas ta shirya zuwa don cika umarnin da samun kwanciyar hankalinsu. Ƙarfe 9 ta gama shiryawa bayan sun gama waya da Anty Jije, ta bata adres ɗin wani asibiti, ta gaya mata komai kyauta ake, sai dai akwai tsantsar kulawa, tamkar asibitin da ke fidda kuɗinka ka biya. Ba kyauta ce za ta kai ta ba, kulawar da ta fidda shi za ta yi, don ba ta da matsalar kuɗi, don Baba ya ajiye mata su tamkar bai san zafin su ba. Hatta da abin da za ta ci bata yarda ta ci na gida ba, saboda ya ce yanzu ba dolen su ba ne. Sai da ta shiga gaida baban a kunyace sannan suka yi sallama da malam. Kanta asibitin da yake baban ya ce izinin fitar ta ya damƙa wa malam ɗin kafin ƙarasowar mijinta. Dakatar da ita baba ya fidda wayar sai ya kira ɗaya daga cikin direbobin da ke ɗaukan fitarwarsa, ya ba shi umarnin ta kai ta ganin likita. Cikin girmamawa ya amsa. Shiru ta cikin lafiyayyar motar wadda idan ba gargada ta yi ba lallai ka fahimci ana tafiya. Ire-iren motocin da suka mallakin familin Professor Muktar, motar da a da ko mafarki bata cika iya irin ta ba. Ajiyar zuciya ta saki sannan ta fidda wayar ta duba kiran da ke shigowa. Amira ce. Murmushi ta saki da ciwon marar da ke neman sake tsananta mata. Amsa wayar ta ta ƙara a kunnenta. Cikin babban harabar asibitin motar ta ajiye ta a mahallin da aka tanada saboda ajiye motoci. Cikin rashin ƙwarin jiki ta buɗe murfin motar ta fita. Sanda direban ke kashe motar yana sake daidaita tsayuwar, kai tsaye reception ta isa, aka buɗe mata fayil. Kasancewar komai kyauta ne, tayi mamakin kyau da tsaruwar asibitin, wanda ta tabbatar da cewa inda mamallakin asibitin yayi shi ne saboda kuɗi. Ba shakka ba ƙananun kuɗi za ya samu a asibitin ba. Tsarin ya burge ta, ba ƙaramar dabara yayi ba, saboda ta san ladan da za a samu ba kaɗan ba ne. Ɗaya daga cikin abubuwan da masu kuɗin mu basa ganewa kenan, sun gwammace su yi abu saboda kasuwanci, ba don ya zame musu sadaka ba mai gudana wadda za ta yi ta bibiyar su har bayan rayuwarsu ba. Abu ne wanda ko sun yi ba komai ba ne cikin dukiyar da Allah ya ba su. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, ku ci ciyar daga abin da kuka azurta ku tun kafin ranar da babu fansa a cikinta da za ta yi maka amfani, ba abu ba abotantaka ba, ba ceto ba ta zo muku. Bayan mai ba da katin ya gama cike mata, ya miƙa mata yana nuna mata inda za ta kai a saka mata layin, yana faɗin, kin sa'a kuwa malama, yau oga ne da kansa ya zauna, ba kowa ke samu sa'a irin haka ba ranar gargon shi, ya faɗa yana washe baki, dan tunda ta shigo ta masa, duk da kasancewarta cikin zabgegen hijabi har ƙasa, amma hakan bai gaza bayyana kyawunta ba. Nagode kawai ta faɗa ta amshi folda ɗinta ta kai inda ya dace. Akwai mutane kusan 15 a gabanta, saboda haka dole ne ta zaman jira. Bata jima da zaman ba kiran Nafisa ya shigo wayarta, wanda shine ya sake ɗauke mata hankali da inda take ji, da aƙalla sun ɓata kusan minti 30 suna waya kafin su rabu. Sannu sannu suka soma raguwa, duk wanda ya fito fuskan shi ƙunshe take da far'a saboda an duba shi yadda ya kamata. Uwa uba zai samu magunguna masu kyau fiye da kullum, wanda kusan yawancin su masu ciki ne. Duk na gabata suka ƙare, layi ya zo kanta, wanda bayan fitowarta matar ƙarashe ta miƙe ta isa ofis ɗin ta tura ta shiga. Lafiyayyen ofis ne wanda yake a tsaftace a tsare kamar yadda ilahirin asibitin yake. Ofis ne mai girma wanda hannun hagu ke ɗauke da rukunan wasu irin kujeru kusan guda huɗu da tebul ɗinsu a tsakiya. Kana shigowa kuma tebul ɗin likita ne wanda ke ɗauke da tashi kujerar da kuma kujeru guda biyu da gaban tebul ɗin suna fuskantar juna, wanda a nan patient ke zaune yana bayani. Daga bayan tashi kujerar wani ɗan katako ne a tsaye wanda yake rataye da ƴar saman suit ɗin shi. Sannan gaban tebul ɗin kaɗan ɗan gado ne wanda ke haɗe da na'urar scanning ta musamman da sauran tarkacen likitoci. Daga hannu kuwa ƙofofi biyu ne ƙulle, daura da su freezer ce girke-girke, a kanta akwai set na warmers da cups na tea da na ruwa, sai coffee maker daga ɗaya gefen. Ya yake gaban gadon scanning ɗin inda ya baiwa ƙofa baya, hannun shi da ke ɗauke da takarda ya gama yi wa wata mata scanning yana dubawa, ranshi a ɓace yake sosai har hakan nuna saman fuskar shi. Yana mamakin yadda a yanzu maza ke wasa da haƙƙunan su kan matayensu. Kana da mata ɗauke da cikin ka wanda rayuwarta na cikin ƙila waƙala, Ko ta mutu ko ɗan ya mutu ko a rasa su baki ɗaya, idan kuma ta kasance ɗaya daga cikin su ma sa'a su rayu baki ɗaya, amma kasa tsayawa ka bata kyakkyawar kulawa, abincin da zata ci mai kyau ya gagare ta, kullum tana cikin tashin hankali da masifa. Ke wahalar ka ce ta yaranka akan me, saboda me? Duk cikin zuciyarsa yake wannan magana. Turo ƙofar tayi, sallama a bakin ta ya bata amsa tare da ƙwaƙwalwarsa ta bashi wuce ba ce ba ta tsayawa tayi saboda bata san inda zata zauna ba. Faɗuwar gaban zata riske ta lokaci ɗaya, sai daga bisani ganin ba a ce mata komai ba sannan ta taka ta isa gun kujera ta zauna. Takardar ya naɗe ya ajiye gefe yana sakin tsaki, sannan ya juyo a hankali ta ko zuwa nashi muhallin, ya je kujerar ya zauna ba tare da ya bi wadda ke zaune ɗin ba. Duk da yana shaƙar wani ƙamshi da kamar ya so ya san shi. Ya jawo fayil ɗinta ya buɗe, ganin sabo ne alamun zuwanta na farko ya sanya shi faɗin, "Ummi, me ke damun ki?" Ita ɗin ma bata dube shi ba sai da muryar shi ya daki koron kunnenta. Da sauri ta kanta idanunta suka sauka kan shi, tsabar ciwon da ke murɗa mata ya haɗu da firgitar da ya so riƙe numfashinta. Ƙoƙarin miƙewa take amma ta kasa, har ya kammala burta date ɗin da zai yi a bai ji an amsa ba. Hakan ya sanya shi ɗaga kansa yana tsammanin ko kurma ce. Idanun shi ya ɗan ware a kanta kafin ya maida su yadda suke, wanda hakan ya taimaka wajen sanya ta miƙewa da hanzari don barin ofishin. Ta gwammace ta haƙura don ganin likitan baki ɗaya. Duk ta tsaya jin sautin muryarsa, kuma muryar Muktar yana bata umarnin dawowa inda ta tashi ɗin. A cikin zuciyarta tana jin ba za ta iya tsayawa ba inda daga shi sai ita, sai ta sake tsaya daga ƙofar don cikin yunƙurin cimma ficewa daga ofis ɗin. Bata san ya aka yi ba, yaushe ya iso inda take, sai kawai ji tayi an tado ƙafafun da wanda aka yi sanadiyyar wancakalar da jakarta, sannan ta tafi za ta faɗi dama jiki babu ƙwari. Tuni ya taro ta da hannayen shi, bai cika ta ba har sai da ya kai ta kan rukunin kujerun nan guda huɗu ya zaunar da ita. Ita tsaye a kanta, hannayen shi haɗe cikin aljihu, yana duban ta. Ƙara mata kallo yake yana shaida kansa cewa matarka ce, duk abin da zaka yi control ɗin kanka. Duk bai iya kallon ta yadda ya kama ta sakamakon hijabin da ya lulluɓe duk jikinta. Tafin hannunta kawai yake iya gani, sai fuskar ta wadda ita ma bata fita ba saboda kanta na sunkuye ne a ƙasa. So yake gani ta ina ta dace da shi, so yake ganin yadda zai zauna da ita da kuma gano inda za ta yi taimakon sa ko amfanarsa, ba gani ɗigon wayewa ko ɗis tattare da ita ba. Salima tun da ya santa cikin hijabi yake ganin ta, sau ɗaya ya taɓa ganin ta ba cikin hijab ba, ranar bikin Amirarsa. Wannan ita ce iya zama da shi ta same shi farin ciki, wanda ita kanta bata amsa ba. Ta tabbatar gwara Su'ad sau dubu da ita, wanda ko ita Su'ad ɗin ma bata san ta kan duniya ta kasa iya tafiyar da shi, ta kasa yadda shi soyayya mai zafi irin wadda yake muradi, balle wannan kullum take a ƙunshe. Idanuwansa ya lumshe sannan ya haɗiye wani abu mai tauri ɗaya masa a wuya, sannan ya fuskanci kuka take. Ƙaramin tsaki ya ja cikin zuciyarsa yana cewa, ko uban me nayi mata oho. Motsa bakin sa yayi da niyyar daka mata tsawa, sai kuma ya tuna ita ɗin wacece wajen baba, me baba ya gaya masa game da ita. Idan hannunsa ya dunƙule ya daki ɗaya da tafin hannun nasa, wanda hakan ya ɗarsa tsoro a ranta, sai ta runtse idanunta tana jira ta me zai faru. A hankali ya tako zuwa gabanta, bai kushe ba sai da ya zo gab da gwiwanta sannan ya durƙusa, ɗora hannun shi guda ɗaya cikin saman gab da ita a cinyarta take, sau dai ba su haɗu ba. Ya sake motsa bakinsa zai magana aka soma knocking ƙofa. Ɗauke fuskar shi ya mai da ƙofa yana cewa "Yes", wanda hakan ya baiwa mai son shigowa damar buɗewa ya shigo. Ɗaya daga cikin ma'aikatan asibitin ne cikin mamaki ganin ogan nasa aka yi saurin cewa, "I'm sorry sir." Ya juya da niyyar ficewa, cikin sanyin murya ya ce, "Baka da damuwa, ya ake ciki?" Jin hakan ya sa shi dawowa yana satar kallon Sumayya wadda kanta ke ƙasa. Tuntuɓe ya da rug ɗin da ke shimfiɗe wajen, bai kula ba saboda kallon da yake mata. Da sauri ya ce, "Subhanallah," sannan ya hanzarin mai da idanun shi ga Mustapha. Wata muguwar harara ya watsa masa wadda ta sanya hanjinsa kaɗawa. Ba tun yau ba ya san Murtala mayen mata ne, ya sha bashi warning akan yadda yake zuwa ya tadda shi da mata suna hira suna ƙyaƙyata dariya. Cikin rawar jiki ya miƙa masa wata takardu. "Ga su yallaɓai, mun gama komai, mun bata gado, an gyara ɗakin tiyata ɗin." "Good, kun tabbatar tun jiya ba Aisha ba bata ci komai ba?" "Eh yallaɓai." "Ok, nan da one hour za mu shiga insha Allah." "To yallaɓai," ya faɗa yana juyawa. Har ya kai bakin ƙofa ya sake tsaida shi. "Ban amince ba ko mijinta ya shiga ɗakin ba ko da ya zo. Sannan ku san yadda za ku da sauran patient ɗin da ke jira. Kwashe waɗannan files ɗin ka fita da su." "To," ya amsa cikin rawar jiki, ya tattare ya fita da su saboda yake ta faman jifansa da wani irin kallo. Da idanu ya raka shi har sai da ya ga fitarsa, sannan ya ɗauke kanshi ya sake maidawa kanta ya kafe ta da su. Da ba zai kin zo ba ma ko ba za ki zo ba, dole baba ya ce sai na zo. Da sauri ta watsa masa idanu wanda ke cike da hawaye. Me yake so ya ce? Biyo shi tayi, ciwon da take ji shi ya dame ta, amma dole ta fahimtar da shi don ba za ta lamunta tana ji tana gani ya mata wasu fassara ba. Allah ya sauƙe. Ba kai na biyo ba, ban san ka ba bare.
Takaici turnuƙe shi ta ƙara ƙarasawa, idan ba haka ba ne me ya kawo ta? Na tambaye ki amsa baki bani ba, tabbacin magana ta tana kan gaba kenan. Banza ta da shi tana ɗigar hawaye, yayin da shi kuma ya ci gaba da kallon ta yana nazarin ta, sai a sannan ya lura da hannunta wadda ke zaune saman mararta. Hannu ya bi da kallo sannan ya mai da duban shi fuskarta. Tashi ki hijabin nan duba miki, ya faɗa yana matsawa da baya sannan ya miƙe tsaye. Shiru ta masa kamar bata ji ba, don bata ga dalilin da zai sanya ta cire hijabin ta ba. Ransa ya soma ɓaci da shiririyarta saboda ƙauna tsawon rayuwarsa. In wanzami dama Hausawa suka ce baya son jarfa. Sake matsawa baya hannayensa zube cikin aljihunsa yana duban ta. Ko kaza baba ya bani da hannun shi ya ce na kula da ita daga ranar tafi ƙarfin wulaƙanci ko tozarci a wajena. Kina neman ki halasa ni ko? Na miki abin da ban yi niyya ba ko? Kada ki yarda raina ya ɓaci, idan ko ba haka ba ba za ki ji da daɗi ba. Kina iya tashi ki tafi idan ba za ki bari baban ya san asibitin ba, kuma guri na kika zo ki ta zama da cutar ki, wannan ba damuwa ta bace. Ya ƙara shi magana yana ɗaga kaɗin shi. Hakan ya bata ƙwarin gwiwa ta miƙe da hanzari duk da ciwon da jiki take ji yana tsikaranta. Ta isa gajarta ta tattare kayan ta maida cikin hanzari, inda hakan ya sanya sabbawa ta manta hotunan Muktar guda biyu ƙananu wanda suke zube, ta doshi ƙofa abinta. Wata zuciya ta taso masa tana jin bata da kunya kenan, ita ɗin wace? Bai manta rashin kunyar da ta yi masa ba ran da ta bige shi, duk da ya ce ta dinga kula me take da shi take wani ƙunshe ƙunshe. Takubi ya isa inda yake. Hannun shi ya sanya ya finciko hijabin baki ɗaya ya fidda shi daga jikin ta, waƙa hanyar sanya gashin kanta warwarewa baki ɗaya. Dama ɗaure shi kawai tai ba tare da ta sanya komai ba. Hakan yasa tilas ta matsa cak waiwayowa ta da niyyar sauke masa magana, kwarjininsa ya cika ta da idanuwansa. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai mun haɗu a shiri na gaba. Muna godiya.